To jama'a, kamar da ne muku alkawari a daren jiya cewa yau da izinin Allah zan ba ku labarin gundarinsa, sadara bayan sadara, gaba bayan gaba, na abin da ya faru tsakanin Malam Isa Farat a matsayinsa na uba da kuma ɗansa Kiriku. Jama'a, ku karkaɗe kunnuwanku, idan da dama ma ku ƙara kunnuwanku guda biyu akan biyu zama huɗu don ku sha labarin nan jama'a. Jama'a, da farko sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ƙara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi jama'a, ban yi tunanin a wannan doron ƙasar da muke rayuwa akwai wani ɗa, ɗan halal, ɗan sunna, ɗan albarka da zai iya ubansa abin da Kiriku ya yi wa ubansa Malam Isa Pilot ba. Ban taɓa tunanin irin haka yana faru, ko a fim ban taɓa ganin irin wannan abin ba jama'a. Jama'a, a daren jiya mu shiga kan labarin gadan-gadan. Kiriku ya shigo garin Abuja, wanda kuma ya je wato Hilton da ke nan garin Abuja. Yana shiga ya hau lifta zuwa floor ɗin da zai je. Buɗe lifta ke da wuya sai suka kicibus da Malam Isa Farat, wato ubansa kenan. Jama'a, idan ɗan nan ɗan albarka ne, idan ɗan nan ɗan halal ne, idan ɗan nan ɗan sunna ne, ya ga ubansa me ya kamata yi? Kamata ya risina ya gaida ubansa. To jama'a, ba sabanin hakun san me yana kallon ubansa ya juya ya kalli waɗanda suke tare da shi da fadawa da duk sauran mutane, ya kalle su ya nuna uban nasa ya ce ga ɗan iskan nan. Wa iyazu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abin da Kiriku yayi yana ƙara tabbatar wa da duniya zarge-zargen da wasu ke yi a kansa. Anya wannan ɗan ɗan halal ne? Anya wannan ɗan ba ɗan haramun ba ne ba? Da zai kalli ubansa ya ce wa mutane ga ɗan iskan nan, ga ɗan iskan ubansa nan. To da yake Malam Isa Farat a matsayinsa na uba ba lusarin uba ba ne ba, jarumin uba ne, nagartaccen uba, ya kalli wannan ɗan nasa a cikin al'umma, a cikin mutane, a bainan nasi, tare da fadawansa, tare da duk mutanen da ya tau da su. Ya ce amma dai kai an yi tsinannen ɗa, an yi ɗan iska, an yi mutumin banza, ya yi cin mutunci kaca-kaca har irin wanda ƙwaƙwalwarka ba za ta ɗauka ba. Wato wasu maganganu da Malam Isa ya faɗa a kansa, wato sai ya ƙara fito da shi, wanda wasu maganganun ba za su faɗi ba wallahi. Da za su faɗi idan muka faɗe su a nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da za ku ce babu laifi dan shi Kiriku ya irin wannan abu. Daman ƴaƴa irinsa a dole a same su da irin waɗannan ɗabi'a. Saboda haka Malam Isa Fara, sai dai mu ce ku yi haƙuri. Asirin da kuke rufa masa ku ci gaba da rufa masa. Asirin da kuke rufewa tun tsawon lokaci, dan girman Allah Malam Isa Fara, a matsayinka na uba ina roƙonka dan girman zatin Allah, tunda Allah ya sa yana danganta kansa da wannan gida, kuma a wannan gida aka san shi, dan Muhammadu Rasulullah ku rufa masa asiri. Kar ai tone tone. Kuma wannan ya ƙara tabbatarwa da duniya da kai kanka Kiriku ya kamata ka san cewa baka tare da masoyanka. Ya kamata ka fahimci cewa mutanen da ke tare da su maƙiyanka ne ba masoyanka ba. Da fadawan da sauran 'yan kanzagin da ka ɗebo, babu wanda ya iya tsayawa don ya kare mutuncinka. Amma na san ba wani abu ba ne ba, tun suka kayo ubanka haka, to magana kuma su kare ka ai babu ita. Domin duk ɗan da zai ubansa haka, na tabbatar duk ɗan arziki ba zai goyi bayan ka ba. Haka waɗanda ke tare da su wata ƙara ƴaƴan arziki ne, shi yasa ba za su goyi bayan ka wajen rigima da ubanka ba. Sannan wato duk da yake akwai shi wannan ɗan ka yi haƙuri, na san ɗaye maka haka a matsayinka na uba babu daɗi, ba za ka ji daɗi ba. Kuma ina roƙonka dan Allah, dan Allah, dan Allah kar ka tsine masa albarka. Dan Allah kar ka tsine masa albarka. Ka bar shi da iya wannan, iya wannan duniyar da yake gani, iya wannan jalalar da yake gani, iya wannan musifin da ya tara wa kansa, ka bar shi da su. Dan Allah kar ka ɗaga man nono, dan girman Allah Malam Isa Barka, kai haƙuri.